Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa hukumar INEC ta ce sama da mutum miliyan 6 ba su karɓi katin zaɓen su ba. Haka kuma gwamnatin tarayya za ta daina biyan tallafin man fetur a ƙarshen watan Yuni. Za kuma ku ji cewa IBB ya karyata rahoton cewa ya goyi bayan takarar Peter Obi. Bangaren labarin ƙetare kuwa, mutum 9 sun mutu a tagwayen harin bom a Somalia. Sai a fagen wasanni, inda aka dakatar da Lewandowski wasa uku jere a La Liga. To kanin labaran kenan. Domin sauraron su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. A yayin da ya rage ƙasa da mako 8 a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, hukumar zaɓe ta INEC ta ce akwai akalla mutum miliyan 6.7 da ba su karɓi katunan zaɓen su ba. Wani rahoto da ya fito daga ofishin INEC a jihohin ƙasar na ranar Talata ya nuna cewa akwai katuna kusan miliyan 6.7 da ke kunshe cikin ofishin INEC a jihohi 17 da kuma birnin Abuja. Tun da farko dai hukumar INEC ta bayyana cewa za ta fara rabar da katunan zaɓen daga watan Disamba da ya gabata zuwa ranar 22 ga watan Janairun nan da muke ciki. Babban kwamishinan hukumar kuma shugaban kwamitin yada labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a, Festus Okoye, ya faɗa a wata sanarwa da ya fitar cewa daga ranar 6 zuwa 15 ga watan Janairu za a mayar da katunan zuwa mazaɓu domin sauƙaƙa wa jama'a karɓar katin. A jiya ne ƙungiyar Ittihadu Anwarul Hidayat reshen jihar Plateau suka kammala gudanar da gasar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na makarantun dare da Asabar da Lahadi da ke cikin jihar Plateau, mai taken Sheikh Ahmad Arabi Memorial Annual Hadith Competition a turance, karo na 11. Taron ya gudana ne a ɗakin taro na GNI da ke babban masallacin Juma'a da ke cikin garin Jos, babban birnin jihar ta Plateau. A cikin jawabin, kwamishinan Hisba na jihar Bauchi, Barista Aminu Balaraba Isa, ya ce wannan kyakkyawan tunani ne da ƙungiyar Ittihad Anwar Hidaya ta yi, da haka ya zama wajibi a faɗaɗa shi fiye da halin da ake ciki.
Saboda haka wajibin ku ne wannan halka na koyar da karatun hadisin Annabi. Ina ba da shawari a faɗaɗa shi fiye da halin da yanzu ake ciki. Yawa wanda misali yanzu kama a jihar Bauchi, ni dai ban san wani waje ƙwaya ɗaya ba, amma na ji MC ya faɗa ko ciyaman ne ya ce a Bauchi ma sun fara yi. To kuma ba su fara yi ba, insha Allah mu za mu je mu fara yi a makarantu insha Allah.
Haka zalika shugaban ƙungiyar Ittihad Anwarul Hidayat, Alhaji Yusuf Yahaya, ya ja hankalin al'umma, musamman masu hannu da shuni da ke jihar Plateau, da su taimaka su dinga taimakon yaran da kyaututtuka don ƙarfafa musu wajen karatun addinin Musulunci.
Da ake fitar da wannan haka saboda yanayin rayuwa. Bayan da za ka yi kai gasa bana muna fara gasar da ₦200,000, muka zo 500,000.
Har wa yau Muhammad Aliyu Fannani, ɗan ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, wanda shine zakaran gwajin na bana, ya ce ya gode wa Allah, sannan yana cikin farin ciki da Allah ya nuna mai wannan rana, tare da yi wa iyayen shi addu'ar Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Wakilinmu na tashar Unity TV, Ibrahim Idris Badamasi, ya rawaito mana cewa manya-manyan malamai da 'yan siyasa da shugabannin al'umma ne suka samu halartar taron. Daga ƙarshe an raba wa ɗaliban kyaututtukan su kamar yadda kwamitin shirye-shiryen suka shirya.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce daga ƙarshen watan Yunin wannan shekara za ta daina biyan tallafin man fetur a ƙasar nan. Ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare Zainab Ahmad ce ta bayyana haka a lokacin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023. Zainab ta ce gwamnatin tarayya ta ware kimanin naira tiriliyan 3.36 domin biyan tallafin man fetur ɗin a cikin wata 6 na farkon shekarar 2023. Ministar ta ƙara da cewa hakan na daga cikin tsarin tsawaita cire tallafi zuwa wata 18 da gwamnati ta bayyana a shekarar da ta gabata. Masarautar Bauchi ta tsige Alhaji Muhammad Bello Kirfi daga mamba a majalisar bisa abin da ta misalta rashin biyayya da rashin mutunta gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da aka same shi da yi. A wasiƙar tsige Bello Kirfi daga mamban majalisar masarautar ta Bauchi mai ɗauke da kwanan wata Talata 3 ga watan Janairun shekarar 2023, ɗauke da sa hannun sakataren masarauta Alhaji Shehu Mudi Muhammad, shi da wazirin Bauchi Alhaji Muhammad Bello Kirfi an taɓa dakatar da shi daga sarautarsa a zamanin mulkin gwamna Muhammad Abdullahi Abubakar, wanda sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu ya yi a watan Maris na shekarar 2017. Bayan da gwamna Bala Muhammad Abdulkadir ya zama gwamna a shekarar 2019, ya shiga ya fita har aka samu nasarar sake dawo da shi sarautarsa, yanzu kuma an kore shi gaba ɗaya. Tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya karyata rahotannin da wasu kafafen sada zumunta suka wallafa na cewa ya goyi bayan takarar Peter Obi na jam'iyyar LP a zaɓen shekarar 2023. Wata kafa ta wallafa cewa IBB ya ayyana goyon bayansa ga Obi kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi ga ɗan takarar. IBB ya karyata hakan ne ta hannun mai magana da yawunsa Prince Kasim Afegbua, inda ya ce mai gidansa IBB bai fitar da wata sanarwa akan goyon bayan takarar Peter Obi ba. Kasim ya kara da cewa tsohon shugaban ƙasan bai da wani shafi a Twitter, bayan cewa wannan labarin na kanzon kurege ne, inda kuma ya kira ga 'yan Najeriya da su watsi da rahoton domin bai da wani tushe ballantana makama. Ya sanar da cewa idan har mai gidansa zai yi wata magana, yana fitar da sanarwa ne ba ta kafafen sada zumunta ba. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, aƙalla mutum 9 ne suka mutu sannan wasu da dama suka jikkata a wasu tagwayen hare-haren bom da aka kai tsakiyar Somaliya. Rahotanni sun ce an kai harin ne da ƙananan motoci da sanyin safiyar Laraba a garin Mahas. To sai dai an samu rahotanni masu cin karo da juna game da inda aka nufa da harin. Wani shafin intanet da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Shabab ya ce sojin Somaliya aka nufa da harin, inda wani shafin intanet mai zaman kansa ke cewa an kai harin ne kan wani gidan abinci, a yayin da kafar yaɗa labaran gwamnati ke cewa an kai harin ne kan shagunan fararen hula. Yanzu dai jami'an tsaro dai na gudanar da bincike game da lamarin. To a fagen wasanni kuwa, kotun wasanni ta Spaniya ta hukunta ɗan wasan gaban Barcelona Robert Lewandowski ta hanyar dakatar da shi wasanni uku a jere. An baiwa Lewandowski jan kati a wasan da Barcelona ta yi da Osasuna gabanin tafiya hutun kofin duniya da aka fara a watan Nuwamba. Wata kotu a Madrid ce ta dakatar da hukuncin da aka yi masa a makon jiya, wanda hakan ya baiwa ɗan wasan damar buga wasan da suka yi can jaras da Espanyol ci 1-1 a ranar Asabar. Yanzu dai ɗan ƙasar Poland ɗin mai shekara 34 ba zai buga wasan da Barcelona za ta yi ba da Atletico Madrid da Getafe da kuma Giron. An baiwa Lewandowski katin gargaɗi ne har sau biyu, na biyun bayan wata mahangurɓa da ya yi wa David Gracia a fuska a wasan da suka yi nasara akan Osasuna da ci 2-1. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ce ta ƙara mishi wasanni biyu kai tsaye saboda rashin ɗa'ar da ya riƙa nunawa alƙalin wasa a fafatawar Espanyol. Sun fusata da hukuncin kotun da ya baiwa ɗan wasan damar buga wasan da suka fafata, abin da ya janyo shugaban ƙungiyar da wasu manyan suka ƙi halarta wasan nasu da Barcelona. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu salama da ku, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labarin namu na yau Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.